Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa ga kowanne da yake sauraron mu na nan ƙasashen mu Najeriya da kuma maƙotanmu. Muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa ga kowanne. Fatan alkhairi ga kowa da kowa. Bukatun mu na alkhairi, Ubangiji Allah ka biya mana albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ɗan uwa, idan kai baƙo ne cikin wannan channel, sai ai ƙoƙari a mana sa ai mana wato subscribing, a mana like a cikin bidiyoyin mu, ta yadda da zarar mun ɗora insha Allah mutum zai da samu damar kallo ba tare da ya sha wahala ba. Dan uwa ko yar uwa, iyaye masu girma masu martaba, ina matar da take neman haihuwa a mai shekara shekaru bata samu ba? Ina namijin da yake neman haihuwa shekara shekaru bai samu ba, yana ta addu'a? To a cikin addu'a ka ne yasa kai ka tari da wannan sirri. Da haka sai kai ƙoƙari ka samu ka aikata shi domin ka samu kyakkyawan natija a ciki, wadda ba komai ba ko ba komai insha Allah za mu so addu'a ka ta alkhairi wanda za ka yi mana. Muna fata Ubangiji Allah ya ba ku zuriya ta gari, ya ba ku ɗa mai biyayya wanda zai manto farin cikin musulmi da musulunci baki ɗaya. Da haka yar uwa, idan kina tare da ni ko kuma kina da wata yar uwa wadda take buƙatar haihuwa shekara da shekaru, kinga tana ta addu'a akai kuma tana neman taimako na Allah, to sai ki ƙoƙari ki dan mata wannan bidiyo ki kai mata, ko ba komai dai kin taimake ta idan ta aikata shi kenan. Da haka alhamdulillah, muna gode wa Allah cikin kowane irin al'amari. Da fari za a samu allo sabo yau wanda ba a saba rubutu a kansa ba. Za a rubuta wani hatimi kafa uku da wani abubuwan da suke gefensa duk za a rubuta. In aka rubuta sai a wanke. Yauwa, in aka wanke sai a samu zuma farar saƙa, yauwa, sai a zuba a ciki. To kullum ta Allah in za ta kwanta ko in zai kwanta sai ya sha. Haka za a jera har kwana 9 ana yin wannan rubutu. To in Allah ya yarda wanda ya wannan insha Allahu Allah subhanahu wataala cikin inayarsa da ikonsa zai azurta shi da waladan salihan, ɗa na gari. Yawa insha Allahu. Da haka wanda ya wannan insha Allah zai yi wa Allah godiya, kuma ita ma mu za ta yi mana addu'a. Da haka wannan shine da ake sirrin. Allo mutum zai samu sabo sai a rubuta wannan sirrin a kansa. Insha Allah duk wanda ya wannan za ta gode wa Allah kuma ma za ta yi mana addu'a. Da haka muna ƙoƙari muna salati da sallama a bisa shugaba tare da alaye da sahabbai wanda suka bi.